Idan mace ba ta gamsuwa da mijinta, wacce hanya za ta bi domin ta sanar da iyayenta? Masallatan da ke cikin garin Makka da Madina, banda na harami, su ma darajarsu ɗaya da masallatanmu ko kuwa sun ɗara namu daraja? Aminin mahaifina ya saki matarsa, zan iya neman ta na aura? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara da ya mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau za mu ji bayani akan kyakkyawan hali na 61, taimakon wanda aka zalunta.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ka taimaka wa ɗan uwanka idan ya yi zalunci, ka taimaka wa ɗan uwanka idan an zalunce shi. Sai wani mutum ya ce, Ya Rasulallah, zan taimake shi idan an zalunce shi, to ka bani labari ya ake taimakon azzalimi kuma, ya zan taimake shi shi? Sai manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama ce, ka katange shi ko ka hana shi daga zalunci, wannan taimaka masa kai.
Na'am.
To Allah ya riga ya kasa mutanen duniya kashi biyu, masu ƙarfi da marasa ƙarfi, masu ilimi da wanda ba su da ilimi, masu mulki da waɗanda ake mulka, masu kuɗi da talakawa, maza da mata, ƙarfafa da raunana, yara da manya. To kowanne yana buƙatar kowa. Idan Allah ya baka ilimi, ka taimaki jama'a da ilimin. Idan Allah ya baka kuɗi, ka taimaki jama'a da kuɗin. Idan Allah ya baka mulki, ka taimaki jama'a da mulkin. Idan Allah ya baka wata fasaha ko dabara ko hikima, ka yi abin da al'umma za ta amfana. Idan ka ga wani saboda rauni za a zalunce shi, zaluncin nan a cikin kuɗinsa ne, ko a cikin mutuncinsa ne, ko a ransa ne, ko a shari'a ne, kaga za a zalunce saboda bayi da ƙarfi ko bayi da ilimi ko ba shi da wayewa. Kai kuma Allah ya baka wannan wayewar da wannan ƙarfin da wannan kuɗin da sanin shari'a, to ka je ka taimaka masa, ka ƙwato masa haƙƙinsa.
Na'am.
Ashe ƙungiyoyin da ake kafawa domin kare ‘yancin ɗan adam, da ƙungiyoyin da ake kafawa domin taimaka waɗanda aka zalunta, da ƙungiyoyin da ake kafawa domin su taimaka wa wanda ba shi da gata ya samu gata, in sun yi aiki da kyakkyawan niyya akan ƙa'ida ta Musulunci, ba ƙaramin aiki ne mai lada ba.
Gaskiya ne.
Lauyoyi da suke kafa ƙungiya, cewa ƙungiyar lauyoyi masu taimakon raunana, to kaga a nan ai aikin lauya ya yi amfani. Wani ya zo shari'a bai san shari'a ba, bai san yadda ake ɗaukan lauya ba, ba shi da baki, bai da ilimi, sai ka je ka tsaya maka taimake shi sakamakon gonarsa ko dukiyarsa da aka cinye ka ƙwato masa. To ka yi wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a yi, shi ne ka taimaka wa ɗan uwanka idan ya yi zalunci, ka taimaka wa ɗan uwanka in aka zalunce shi. Kuma sahabbai sun fahimci yadda ake taimakon wanda aka zalunta, dama shi aka saba sani. To shi azzalimi ya ake taimakonsa? Shi ne Annabi ya ce a hana shi yin zaluncin kafin ya yi, in kuma ya yi, a yi taron dangi a ƙwato haƙƙin wanda ya zalunta a maimai, an taimake shi domin sai ya biya wannan haƙƙin ranar alkiyama. Amma kaga in aka karɓe aka maiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, ai kaga an raba shi da wannan hisabi da za a yi masa na cin haƙƙin jama'a da ya yi.
Sosai kuwa.
Saboda haka wannan ma yana cikin halaye masu kyau, al'umma mu taru mu kafa ƙungiyoyi domin taimaka waɗanda ake zalunta a ɗaiɗaikunsu ko a jama'a. Kuma mu taimaka masu zaluntar ta hanyar hana su zalunci mutane, ta hanyar wayarwa da mutane kai na yadda za su gane haƙƙoƙinsu da darajojinsu da mutuncinsu, su kuma kare waɗannan abubuwa ta hanyar irin waɗannan ayyuka na alheri wanda Annabi ya umarni a yi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya kuma tsare mu daga wannan mummunar sifa ta zalunci, amin summa amin. Za mu fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar wani mai sauraro da yake cewa, Assalamu alaikum, malam, masallatan da ke cikin garin Makka da Madina banda na harami, ladan yin sallah a cikinsu ɗaya ne da masallatanmu na nan ko kuwa sun ɗara masallatanmu daraja?
Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Game da inda ya fi daraja, sai Annabi ya ce masallaci, inda ya fi sharri ya ce kasuwa. Kaga kenan wannan hadisi ya nuna dukkan masallatai suna da daraja, amma Allah ya kasa darajar tasu zuwa kashi uku. Akwai wasu manya-manyan masallatai guda uku waɗanda sun fi kowane masallaci da ke faɗin duniya daraja. Masallacin Makka, wato masallacin Ka'aba, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma masallacin Masjid al-Aqsa, al-Masjid al-Aqsa. Waɗannan masallatai guda uku su ne ƙoli-ƙoli a cikin darajar masallatai. Sannan masu bin su a daraja su ne kamar Masjidu Quba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara ginawa tun kafin ya gina wannan na inda muke zuwa yanzu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To na annabin biyu ne, akwai Masjidu Quba, shi ma Annabi ne ya gina shi da sahabbai, shi ma wancan haka. Duk ranar Asabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je wannan masallaci domin ya yi wato sallah. Kuma ya tabbata a hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito, duk mutumin da ya yi alwala daga gidansa ya tafi masallacin Quba ya yi sallan nafila, Allah zai rubuta masa kamar ya yi umara cikakkiya, cikakkiya, ya yi cikakkiyar umara. Shi yasa ma aka rubuta hadisin a bakin masallacin. To, sannan na uku akwai sauran masallatai na duniya. Duk kowane masallaci yana da daraja, amma duk masallacin da yake cikin shatin harami, cikin shatin haramin Makka da cikin shatin haramin Madina, ai ba za ka haɗa shi da sauran masallatan duniya ba. Na farko dai ya shiga cikin shatin harami, wanda wasu ma malaman sukan ba wa masallatan da suke cikin harami, musamman na Makka, hukunci irin na wato kamar kayi masalla ne daidai a masallacin mai alfarma, tunda su ma suna cikin guri da yake da alfarma. Amma dai ba wannan shine kauli raji ba, wanda ya je masallacin Ka'aba shine wanda ya samu wannan lada 100,000. Amma kowane masallaci kai sallah a cikin garin Makka, to yana da daraja, yana da girma, saboda shi ma yana cikin harami wanda yake wato mai daraja. Saboda haka a taƙaice dai masallatan da suke cikin haramin Makka da suke haramin Madina sun ɗara ma sauran masallatai saboda alfarma haramin da suke ciki. Amma su ba a faɗi cewa za a samu lada 100,000 ko 1,000 ko 500 yadda aka faɗa akan waɗancan masallatai ba. Da haka wanda ya je su zai samu lada ne irin wanda ake samu a ragowar masallatai. In ka ware masallacin Quba, wanda ba a ce wanda ya alwala daga gidansa ya tafi masallacin unguwarku ko na garinku ya yi sallah za a ba shi ladan umara ba. Masallacin Quba ne kaɗai ya samu wannan darajar in ka ware waɗancan masallatai guda uku masu alfarma.
Eh, shi kamar yadda ka yi bayani, yi a na masallacin Ka'aba za a ba mutum lada 100,000.
100,000.
To na kuma na Madina fa da na
Za a ba mutum lada 1,000. Na Aƙasa kuma ya zo a wani hadisi, duk da akwai tantama kan ingancinsa, ya ce za a ba mutum 500. To shi ne.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba da ta fito daga Alhaji Musa ɗan Birni. Ya ce, Malam, me ake nufi da bibiyar mummuna da kyakkyawa?
Abin da ake nufi da biyar da kyakkyawa akan mummuna ta shafe ta, hadisi ne ya zo da wasu siffofi guda uku da Annabi ya wa Mu'azu wasiya da su lokacin da zai tura shi ƙasar Yaman. Ice masa: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin. A waɗannan wasiyoyi guda uku da manzon Allah ya wa Mu'azu, a wasiyar farko shine abin da zai gyara alaƙa tsakaninka da Allah, shine tsoron Allah. Wasiya ta biyu, abin da zai gyara alaƙa tsakaninka da kanka, shine goge munana da kuma yawaita kyawawa. Sannan na uku, abin da zai gyara alaƙa tsakaninka da sauran jama'a shine kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa. To mutum ana goge masa laifuffuka ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ce wanda duk yaki tuba, wannan shine azzalimi. Kuma yace: ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina da kuka yi barna bisa kawunan ku, kar ku fidda tsammani daga samun rahamar Allah, domin Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya.
Kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Sannan ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ya ku dandazon muminai, domin ku samu rabauta. Kuma ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. To kaga tuba hanya ce ta kankare zunubi. Hanya ta biyu istighfari. Yawan istighfari yakan kankare wa mutum zunubi, kuma yakan hana mutum zunubi, kuma yakan taƙaita mutum yawan zunubi. Domin istighfari ba sai ka yi laifi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina istighfari fiye da 70. A wata ruwaya ina istighfari 100. Wata ruwayan wani sahabi ya ce a zama ɗaya sai in ƙirga Annabi ya faɗi rabbi gifirli wa tuba alayya innaka anta tawwabul ghafur sama da 100 a zama ɗaya. To kaga wannan yana kankare zunubi, mutum ya ta istighfari. Ko hadisin da ya zo wanda ya ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, Allah zai kankare masa zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. To na uku, mutum ya dinga yin kyakkyawan aiki su fi mummuna yawa. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. To shine wannan yake nufin biyar da kyakkyawa akan mummuna don ta shafe ta. Kamar yadda Annabi sallallahu ya wuce ‘yan kasuwa, sai ce ya ku ‘yan kasuwa, ku yawaita sadaka domin na ga ‘yan kasuwa da yawa a cikin wuta. Wannan sadaka, ai kaga ‘yan kasuwa akwai ‘yan ƙarerayi da ‘yan rantsuwar ƙarya da ɗan ƙara kaza. To irin waɗannan sun faffaru, in aka zo aka tara dukiyar sai a kwashi wani kaso sai a yi sadaka domin ya zamo kankara daga waɗancan ‘yan abubuwa da aka yi na rashin gaskiya waɗanda suka shiga cikin harkar yadda aka tara kuɗin. Kaga wannan sai su zama kankara ga wancan abubuwan da aka yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma 'yan kasuwan su yi. Kaga a nan an ba su shawara, ba wacce aka su je su yi laifin kuma su zo su yi sadaka ba, a'a, an san dai ba zai yiwu ai kasuwanci har a gama tsab wani abu bai shiga ba. To wannan abin da ke shiga wanda an yi iya yadda za a yi a tare shi, ya ƙi ruwa ya shigo ciki, to in ana wannan sadakokin sai Allah ya kankare irin waɗannan kurakuran da suke faruwa a ciki. Da haka shine ma'anan ka biyar da kyakkyawa akan mummuna ta shafe ta. Kada ka yi kuma mummuna akan kyakkyawa ta shafe ta. Kamar yadda ita kyakkyawa take shafe mummunan, ita ma akwai mummunar da gaba ɗaya ma kyakkyawa take shafewa, kamar shirka mutum ya mutu da ita sai ta shafe masa duk aikinsa. Shine Allah yake cewa fa ya mutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Waɗannan su ne wanda aikinsu gaba ɗaya ruguje. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Kar ku ruguje sadakarku ta hanyar gori da kuma cutarwa.
Na'am. Daga Aisha Aliyu Zaria ta ce idan mace ba ta gamsuwa da mijinta, wace hanya ya kamata ta bi domin ta sanar da iyayenta?
To gamsuwa iri-iri ne, ta ina ne ba ta gamsuwa?
Na'am.
Malamai sun kasa gamsuwa a aure zuwa kashi uku. Akwai gamsuwa da halayensa, bata gamsu da halayensa ba, mai faɗa ne, mai tsanantawa ne, mai duka ne, mai cin mutunci ne, mai zagi ne, mai wulaƙanci ne, kaga wannan ba gamsuwa a cikin halayensa. Sannan akwai gamsuwa ta hanyar ciyarwa da shayarwa, baya ba ta cikakken ci, baya ba ta cikakken sha, baya ba ta cikakkiyar sutura. Sannan akwai gamsuwa ta hanyar saduwa ta aure, idan ya sadu da ita buƙatar ta ba ta biya yake tashi ya ƙyale ta. Ma'ana shi yake biyan tasa buƙatar, baya biya mata tata buƙatar. Wataƙila ta fi shi tsananin sha'awa ko tsananin buƙatuwa, ko kuma baya da lokacinta, ko baya zama tare da ita, ko yana ƙaurace mata. Kaga duk wannan za ta iya cewa ba ta gamsuwa, da haka kalma ce da sai an yi tafsirinta. To duk wanda ya samu daga cikin ukun nan, to ya kamata ki gaya wa mijin ta hanyar shawara. Mai gida, ni fa bana gamsuwa da irin abincin da kake bani, bana ƙoshi. Ko baka min ɗinki kana kuma yi wa kanka kai. Ko kuma faɗan da kake min da duka da cin mutunci yayi yawa, ka ji tsoron Allah ka rage. Ko kuma tafiya da kake yi ka bar ni wata 3, wata 4, wata 5, ko kuma a'a baka biya min buƙata ta ta saduwa ta aure, bana gamsuwa yadda kake saduwa da ni. To kaga wannan duka mutum yana iya gyarawa. Idan abu ya ƙi, to in za ki iya tunkara iyayenki kai tsaye ki gaya musu, ko babanki ko babanki sai ki gaya musu. In kina ga abin da nauyi, Ai babanki ba za ta rasa ƙawa ba wacce za ki iya zuwa ke ƙawar za ki iya gaya mata. Ita kuma ta san dabarar da za ta yi, ko da bata ce kin faɗa mata, ta ce wance fa ina samun labari cewa a gidan nan akwai 'yan matsaloli. Ko da bata kawo ba, ya kamata mu bincika. In mun ji akwai matsala daga gare ta ko daga mijin, mu ba su shawarar da ya kamata kada aure ya lalace. To kin ga ta hanyar nan kina iya isar da saƙonki, ko shi mahaifin naki yana da aboki ko akwai wani malami wanda suke da alaƙa da mahaifin naki wanda in an gaya masa, ko wani dattijo ko wani mutumin kirki wanda shi ya san hikima da zai je tunkari mahaifin ya gaya masa, to wannan yana da kyau.
Na'am. Yusuf Zango, aminin mahaifinsa ya saki mata, ya ce zai iya zuwa ya neme ta ya aura?
To waɗanda aka haramta maka ka aura saboda wani ya aure su guda huɗu ne. Na farko, ba za ka auri matar da babanka ya aura ba. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Babanka mahaifi in ya saki mace ba za ka aure ta ba. Na biyu, kai ma in ka saki mace babanka ba zai aura ba. Kamar da in ka saki mace ɗanka ba zai aura ba. Da haka da ɗa da uba kowa ya auri mace to ya haramta wa ɗayan. Idan ɗa ya auri mace babansa ba zai aura ba. Idan baba ya auri mace ɗansa ba zai aura ba. Sannan na uku, ba za ka auri ‘yar matarka ba wacce ka tare da ita. In ka tare da mace to ba za ka auri kuma daga bayan ka sake ta ka ce to kuma ina son ‘yarki ba. Saɓanin an ɗaura muku aure da babar, kafin ta tare sai ka ga ‘yarta ka ce, a yanzu wannan da ‘yarki ce? Ce wallahi ‘yata ce. To ko za ki haƙura a koma kan ‘yar taki? In ta ce to na haƙura, ka ce to na sake ki.
Sai a koma kan ‘yar.
Shikenan sai a auri ‘yar.
Ikon Allah.
Amma in ‘yar aka fara aura, ko ba za a ce ai na ga uwarki barin kuma in auri babarki ba.
Na'am, na'am.
To haka nan babar matarka ba za ka aure ta ba har abada, wacce ta haifi matarka da babarta da babarta, wannan ba za ka aure su ba. Waɗannan su ne su huɗu. Amma abokin babanka in ya saki mace kana so sai ka aura, amma akwai sharaɗi guda biyu. Sharaɗin ba wai shari'a ce ta kashi ba, sharaɗin zaman lafiya ne.
Zaman mu'amala mai kyau ce.
Mu'amala mai kyau ce.
Na'am.
Kaza akwai abin da shi shari'a ta halatta shi, amma ba a yin sa saboda abin da zai haifar. Yanzu kaga abokinka na ƙut da ƙut, ma'ana kullum kuna tare. In ya saki mace za ka aura?
Da nauyi dai.
In ka dubi shari'a za ka ga ya halatta ka aura. Amma in ka duba abin da zai biyo baya, watakila wannan ya ce iye, yanzu wannan duk alaƙar da muke da shi, dan jama'a da yawa sun ɗauka waɗanda suka auri matansu maƙiyansu ne. Kaga wanda ya auri matarka ba ya taimake ka sake ta to ba ka so. Ka saki, dama me ma'anan saki? Ka rabu da ita kenan. To wani yana so ya ɗauka, ba ka taya ta murna da ma ka yadda abu wani ya ɗauka ba. In ka yadda abu ka gaba wanda ya ɗauka, ai ka san kai ma ashe abin faɗawa kai ba tare da sani ba. Haka ƙaninka ko wanka wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, in ya saki mace kana iya aura, in ka saki zai iya aura, amma kaga ai ba a yi saboda gudun fitina. Haka nan kuma ƙanin babanka ko wan babanka wanda suke uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma in ya saki mace za ka iya aura, in ka saki mace zai iya aura, amma kaga ba a yi saboda gudun fitina. Maƙoci da maƙoci, duk wanda ya saki mace ɗayan zai iya aura. Amma ga ba yi ake ba saboda gudun fitina. Almajirinka in ya saki mace malam ka iya aura. Malam in ka saki mace almajirinka zai iya aura. Amma kaga ai ba a yi ko?
Gaskiya ba.
Me yasa ba a yi? Ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ai Zaidu bin Harisa ya saki mace, Annabi ya aura. Kuma almajirinsa ne, a gidansa ya taso ya girma. Amma kaga da yake ba haramun ba ne an yin. Kuma shi ma Annabi sai da ya gudun wannan abin da za a faɗa din, sai da Allah ya ce shi in ya faɗi doka ba ruwansa da gudun abin da wasu za su faɗa, kawai a je a yi. Saboda a rushe tabanni da ake na cewa ka mai da ɗan wani ɗanka. To saboda haka wannan aure mu da za mu baka shawara kada ka yi shi. Amma in akwai wata maslaha da za ka yi, akwai fahimtar juna, to babu laifi abokin babanka ya saki mace ka aura, babu wani abu. Amma in ka ga hakan zai ja su ɓata da babanka, ɓata da kai, ai ta fitintunu, to tunda matan da yawa, shi yasa wasu ke ganin kada a dinga yawaita auren zumunta, a dinga yin auren nesa nesa. Wani ya zo gidanku ya ɗauka, Kai ka je can wani gida nesa ka ɗauko. To in an yi faɗa dama ka sake ta can danginsu ne, kai ma aka sako muku ita nan dangin ku ce. Amma mafi yawa in ka auri mace a cikin dangi da ‘'yan uwa, in aka samu rashin zaman lafiya, to sai ka ga sai ya shafi dangantaka da zumuntar da ake tsakani mafi yawa.
Sosai kuwa. Wannan kuma akramakallah cewa ya yi mutumin da yake da wata naƙasa a jiki ya halatta ya yi limanci ga masu lafiya?
To naƙasar malamai sun kasa ta kashi biyu, akwai naƙasa ta halaye, akwai naƙasa ta jiki. Wato masu naƙasa halaye shine wanda ake ganinsa da fasikanci, yana shan giya ko yana zina ko yana luwaɗi ko yana caca. Yana yin dai wani mummunan abu a zahiri wanda jama'a suna gani, kuma an jima ya karkaɗe ya shiga gaba ya ce a daidaita sahu a haɗa kafaɗa. To irin wannan ba laifi ne a bi shi sallah ba in ya ƙware a sallah ya iya ta, amma abin mutane za su dinga jin ba daɗi a ransu a ce wannan ne limamin su. Dan su gani suke kamar shi zai kai su wajen Allah, amma yanzu a ce jagoran ka zuwa ga Allah shi kansa
Ga irin yadda yake.
baya girmama Allah. To amma bai shafi ingancin sallah ba, sallah tana nan an yi ta, kuma Allah in ya tashi karɓa ta wanda ya ga dama zai karɓa a ciki. Sai ya karɓi ta mamu ya bar ta liman, ko ya karɓi ta liman ya bar ta mamu, ko ya karɓi ta sahun gaba ya bar ta sahun baya, ko ya zazzaɓa ya tsintsinci wanda zai karɓa ya zubar da ragowar. Shi Allah ba a san kai dai an yi sallah, ta haka aka karɓa ta liman ko duk ba a karɓa ba ko duk an karɓa, ba wanda zai ga ana karɓa aikinsa sai ranar alkiyama.
Haka.
Saboda haka in dai mutum ya iya sallah a bi shi, amma ba laifi a nuna ƙyama, a nuna ƙyanƙyami ga wanda aka ga halinsa ba shi da kyau, domin a dinga sa limaman da suka dace. Na biyu, akwai kuma naƙasa ta halitta. Babban malami ne mashhuri ne amma makaho. Babban malami ne mashhuri ne amma gurgu. Babban malami ne mashhuri ne mutumin kirki ne amma shine kuturu ko makaho ko gurgu ko bebe ko kurma. To wannan ya za a yi? Malamai suka ce to ai annabi ya naɗa Abdullahi bin Umm Maktum gwamna a Madina kuma ya ba shi damar yana limanci ko makaho ne. Haka wannan shiryawa ce da nunan cewa in dai har mutum ya san addini kuma ya iya, to ba laifi a sa shi wa mutane limanci ko da yana da tawaya a wata gaɓarsa ko a halittarsa. Suka ce wannan babu komai. Amma suka ce akwai tawayar da ita za ta iya shafar gurin, kamar misali a ce ɗan daudi ne kuma alarama. Ko kuma a samu irin kunsa mushkilin ɗin nan ne, mutum gashi da nono gashi da gemu.
Mata maza.
Mata maza. Kaga ga nono manya-manya har an sa musu rigar nono kuma ga gemu, a ce shine limami. Ko kuma ce ɗan zina ne, labari ya yaɗu cewa an same shi ne ba ta hanyar aure ba. To waɗannan ukun sukan sa wa gurin ƙyama, ko da kuwa su ne manyan malamai. To kaga irin wannan tawayar ai bata shafi alaƙar su da Allah ba. Tunda ɗan daudu akwai iri biyu ne, akwai wanda ya mai da kansa ɗan daudu, akwai wanda haka Allah ya halicce shi. Wani yaro ya taɓa bugo min waya yake cewa malam rayuwata ta shiga cikin ƙunci. Tunda aka haife ni da muryar mace, kuma kawai yanzu ni ina karairaya ba na so, amma haka Allah ya halicce ni. Sakamakon haka mahaifina ya ƙyamace ni, ya ƙyamace ni sosai, baya ƙaunata. Na rasa inda zan sa kaina ko in gudu. Na ce kakka gudu. Tunda haka Allah ya ka a zamanin annabi ma an samu mai irin wannan. Kuma annabi har cikin gida annabi yake shiga. Annabi bai kore shi ba, saboda haka Allah ya halicce shi. Muryar mata yake yi, rangwaɗan mata yake, amma ba kuma daudi yake ba. Saboda haka in na halitta ne sai a yi haƙuri. In kuwa na shegantaka ne to sai a yi maganin abin.
To amma kamar kurma da bebe ɗin yaya za su yi wajen yin sallah kenan?
Ai yanzu akwai hanyar koya ma kurma da bebe karatu har da karanta Ƙur'ani, ba ga ana sign language ba. In ya iya Ƙur'ani ta haka, in ya yi kabbara sai a yi. Za a gane cewa ya yi kabbara ne, ko? To amma dai ƙara su su zama mabiya zai fi. To akwai abin da shi ba wai haramun ba, duk waɗannan da muka lissafa, duk mutumin da shi in ya yi sallah a kan kansa ta yi, duk wanda ya bi shi sallah shi ma ta yi. Dama sallah so ake fa ta yi inganci. Batun karɓuwa ba tsakaninka da liman ba ne karɓuwar sallah. Ba tsakaninka da masallaci ne karɓuwar sallah ba. Tsakanin Allah ne da bawa a nan karɓuwa take. Da haka duk malaman duniya ba su rubuta karɓuwa a littafinsu ba, suna rubuta inganci ne kawai. Ba wanda ya isa ya rubuta karɓuwa dan gaibu ne tsakanin Allah da bawa. Sai dai su rubuta ta yi inganci ko ba ta yi inganci ba, ta yi ko ba ta yi ba, ta yi daidai ko a sake ko a maimaita.
Wannan kaɗai shine abin da fuqaha suke iya bayani, amma karɓuwa ba wanda ya san abin da ya karɓu da wanda bai karɓu ba sai Allah kawai.
To Allah ya karɓa mana, amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu baki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد